بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب واجب الوضوء غسل إذا التقى الختانان. باب واجب الغسل إذا التقى الختانان، أو باب واجب الغسل إذا التقى الختانان. Babin da ya zo na in kaciya biyu suka haɗu, ma'ana ya wanka ya zama wajibi kenan a lokacin. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يقولون، وأن من باين الله سن كسنتي سنة فدرتشوا: إذا مس الختان الختان فقد وجب الغسل. أي إن كاتشيا mana idan takal khitanani, in kaciya biyu suka haɗu, wajaba al-ghusl, mana wanka ya wajaba. Ma'ana in mutum ya sadu da matarsa kenan, in mutum, ma'ana in kaciyar namiji ya sadu da kaciyar mace, ko suka gogi juna, ko aka zarce aka wuce, to ya ce wanka ya wajaba. Saboda da akwai matsalar da ake kai shine innamal ma'u minal ma'i, ai mutum wanka baya kama shi sai in yayi inzali. To sai aka zo kan wannan Nana Aisha tunda ta faɗa shine malamai suka ce abin da ta sani kenan game da manzo Allah har ya bar duniya, to kuma shine ya wajaba a yi aiki da shi. Faqad wajaba al-ghusl. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abi an-Nadri mawla Umar ibn Ubaydillah an Abi Salama بن عبد الرحمن ابن عوف أنه قال: سألت عائشة. أبو سلمة بن عبد الرحمن عوف يتي na tambayi Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me na tambaye ta nace? Abinda nace shine ma yujibul ghuslu, me yake wajabta wanka? Tambayar sai ce ma yujibul ghuslu, me yake wajabta wanka? Abubuwan da ke wajabta wanka suna da yawa, amma sai ta yi la'akari da abin da yake nufi, sai ta bashi jawabi da daidai da abin da yake nufi. In ba haka ba abubuwan da suke wajabta wanka ai suna da yawa. Sai ta ce ma yujibul ghusla, fa qalat, sai na Aisha ta ce: hal tadri ma mathaluka ya Aba Salama? Abu Salama, ka san ko misalin ka, kwatankwacin misalin ka kai? Masalul farrukh, farrukh aw farruj, farrukh aw farruj, yasma'u dikata tasruhu fayasruhu ma'aha. Kai kwatan kuje, kai dan yaro ne ƙarami, baka san abin da ake cike ba, kaman dan tsako ne yake ganin kaza kaji na ihu, shi ma yana maimaitawa. To lokacin tana gani yana yaro ne ƙarami, ko ya ji an faɗi wannan kai ƙaramin yaro ne, kana zama da malamai suna maimaita maganganu, baka san abin da suke nufi ba. Abin da take nufi kenan, kai dan yaro ne ƙarami. Idza jawaza al-khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl. Idza jawa, wata riwaya idza iltaqa al-khitanani, idza massa al-khitanu al-khitana, wannan ce idza jawaza al-khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl. Ina ma'ana mujawazatu al-khitanu al-khitana? Ma'ana duk ana nufi kinaya ce ta in mutum ya sadu da matarsa, saduwa ake nufi.
Matukan ya saka abin nan ɗinsa a cikin abin nan ɗinta, mana an samu saduwa kenan. Ba su lallai sai maniyi ya fito ba. Da zaran wannan abin ya faru, wanka ya wajaba a kan shi, wanka ya wajaba a kanta. Qala wa haddathani an Malikin an Yahaya. Abin da aka ce abubuwan da ke wajabta wanka suna da yawa. Da ta faɗi wannan magana, mana akan wannan da aka ba shi jawabi wajen shi, mutum ya mafarki ba wanka kenan, mutum ya kaza, mutum ya kaza. A aka ce a'a, abubuwan da ke wajabta wanka suna da yawa. Abin da yake tambaya kenan, sai ta ba shi jawabi daidai abin da yake tambaya. Ba yana nuna cewa duk abubuwan da ke wajabta wanka babu su sai wannan kaɗai ba. Qala wa haddathani an Malikin عن يحيى ابن سعيد عن سعيد بن المسيب أن أبا موسى الأشعري أتى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فقال لها. أبو موسى الأشعري شي يزوج عائشة ما ترمز الله صلى الله عليه وسلم سيتشي متى لقد شق علي اختلاف أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في أمر إني لا أعزم أن أستقبلك به. Yace laqad shaqqa alayya ikhtilafu ma'ana sahabban manzon Allah suka yi saɓani, wannan yana gani in ai saduwa in ba mani ya fito ba za a yi wanka ba, wannan yana gani idzal takal kitana wajaba al-ghusl. Yace wannan maganan ta yi min wahala, amma ina jin nauyin na zo na tambaye ki fi amrin inni la'azimu an asbiqna bihi. Faqalat, sai ta ce ma huwa, menene wannan al'amarin da kake jin nauyin ka zo ka fuskance ni da shi? Ma kunta sa'ilatan anhu ummaka fasalni anhu. Duk abin da za ka iya tambayar gyatumanka mahaifiyarka ka tambaye ni, ni ma uwarka ce, uwar taka ni ma uwarta ce, ita ma ni uwarta ce. Duk abin da za ka yi tambaye hajiya ka tambaye ni, zan faɗa ma, ni ce hajiya babba. Kada ka ji damuwan komai, kada ka ji komai har abada, kuma ni uwar kowa ce. Faƙala sai ce arrajulu yusibu ahlahu thumma yuksilu wa la yunzilu. Mutum ya sadu da matarsa sa'an nan ya kasa fita, maniyi bai fito ba sai ya tashi. Faqalat sai ta ce idza jawaza al-khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghuslu. Jawabin kenan. Faqala Abu Musa al-Ash'ari, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce la as'alu an hadha ahadan ba'daki abadan. Daga yanzu babu wani wanda zan nemi wannan fatawa a wajen shi tunda na ji shi daga inda ya kamata a ji. Saboda matar ta fi kowa sanin wannan matsalar, matar manzon Allah ce, kuma ta san a haka manzon Allah ya bar duniya. To duk wani hukunci da yake akasin wannan, wannan ya shafe shi kenan. An fahimta? Shi yasa ce ba zan koma tambayan wani ba tun da kin ba da jawabi, don ga ai an ga ce ne na ce da ya fito abubuwan da ya fada, wannan ya fada, wannan ya fada ko. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Abdullah bin Ka'ab مولى عثمان بن عفان أن محمود بن لبيد الأنصاري سأل زيد بن ثابت عن الرجل يصيب أهله ثم يكسل ولا ينزل. محمود بن لبيد الأنصاري شيء تنبي زيد بن ثابت عن الرجل يصيب أهله ثم يكسل، mutum ya sadu da matansa bai inzali ba sai ya tashi, wala yunzilu. Fa qala Zaidun, sai Zaidu ya ce yaghtasilu, wanka ya kama shi, dole ya wanka. Fa qala lahu Mahmudun inna Ubay ibn Kab kana la yara al-ghusla. Ai Ubay dan Kabin baya ganin in haka ya faru za a yi wanka. Ma'ana sahabban manzon Allah kenan da kansu an ga wannan matsala mai matuƙar muhimmanci, an ga sun samu saɓani, amma bai sa komai tsakaninsu ba, gaskiya ake nema. Fa qala lahu Zaid ibn Thabit, shi Zaid dan Thabit ya ce inna Ubay ibn Kab naza'a an zalik. Yace ai Ubay ibn Kab ya daina wannan fatawar, ya canza, ya tashi kan wannan fatawar, ya dawo kan abin da ake faɗa qabla an ya mutu, kafin ya bar duniya. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول إذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل.
Tabbas wanka ya wajaba. An ga sahabban manzon Allah akan wannan al'amari mai wahala, abinda baka sani ba baka sani ba, wanda ya sani shine malami a wannan wurin. An fahimta? Sa'an nan sai aka ce ai Ubay ibn Ka'ab kafin ya mutu sai da ya tashi daga wannan fatawar, ya dawo ya karɓi abin da Nana Aisha take faɗa din cewa in haka ya faru wanka ya wajaba. An fahimta? To haka mazhabobin suke. Sai malamin ya tafi kan mazhabi ya ba da fatawa, kai ka ɗauki fatawarsa kana aiki, daga baya sai ya gano abin da ya fi wancan fatawar sai ya canza. To kai kuma in baka san ya canza ba sai ka tafi kan wancan fatawar. To yaya mas'alar ka take kenan? Yaya za ka zamo kenan? Ya addinin ka yake? Wayan suka ce sayyidina Usmana bin Affan har ya bar duniya shi wajensa in mutum ya taba zakari sa alwalarsa ba ta warware ba. Wayan su sahabbai a wajensu in mutum ya sadu da matarsa bai inzali ba wanka bai kama ba, saboda akwai nassi, innamal ma'u minal ma'i. Ai ruwa ana wanka ne saboda an fitar da ruwa, in ba fitar da ruwa ba ai wanka ba zai faru ba. Kuma wannan yana nan, waɗanda suka tafi kan wannan hadisin suna nan. To sai aka zo aka yi aka ce ai wannan fatawar da Nana Aisha ta bayar ita ce fatawar da za a yi aiki da ita, ita ce ta shafe wancan hukuncin. Ga Ubay bin Ka'ab kansa da yake shugaban da yake riƙe da tutan wannan mazhabin, gashi ya janye ya dawo kan mazhab kan abin da ake faɗa. An fahimta? Shi yasa ba wani abu ba ne don kai baka fahimci mas'ala ba. Wata rana Sayyidina Umar ya Zaid ibn Sabit ya karanta aya, shi Sayyidina Umar ya ce kai haka ne, ka san fa abin da kake ce haka ne, ce je ka kira Ubay ibn Ka'ab, ma'ana je ka kira alaramman alarammomi. A wajen karatu aka ce Ubay ibn Ka'ab mas'ala ta kai ƙarshe, sai je kirawo shi, sai ce ya kaji wannan aya? Ya ce ga yanda manzon Allah ya karanta, irin yanda Zaidu ya karanta. Ya ce haka manzon, ya ce haka muka karanta wajen manzon Allah, kana bakin bakiya kana sai da bagaruwa. Shi Sayyidina Umar yayi murushi ya ce da ka so da ka ce shahidta wa lam ashhad, da ka ga dama da sai ka ce kai ka halarci wurin manzon, ne ban halarci ba. Me bambanci tsakanin wayannan? Haka muka karanta wajen manzon Allah lokacin kai kana bakin baki a kana sai da bagaruwa, alqarz, qarz bagaruwa kenan. Sai ya murmushi ya ce da ka ga dama laushi ita la kulta hadarta wa gibt. To wanne ne yafi sauƙi, wanne ne yafi laushi? Wancan tana da zafi ko? To haka matsalolin suke. Sai na Umar kowa ya san shi, amma tun da gaskiya Ubay ibn Ka'ab ya faɗa, wannan maganan bata fusatar da shi ba, murmushi yayi. Babu wudu'il junubi idza arada an yanama aw yat'ama qabla an yaghtasila. Babin da ya zo na bayanin mutum ya sadu da matarsa, janaba ta kama shi kenan, sai bai yi wanka ba, zai yana son yayi bacci ko ya ci abinci, to me zai yi? Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abdullah ibn Dinar an Abdullah ibn Umar annahu qala ذكر عمر بن الخطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ce Sayyidina Umar ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annahu yusibuhu janabatun min al-layl, ya ce yakan samu janaba a cikin dare. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ce tawadda waghsil zakaraka thumma nam, je ka kai tsarki, kai alwala, ka je kai baccinka. Haka ake so, ladabi ne amma ba wajibi ba ne. Qala wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها كانت تقول إذا أصاب أحدكم المرأة إن أينك يسادد ما تسا ثم أراد أن ينام, sa'an nan ya ji kiwuya baya son ya je ya wanka tukun ya kwanta, mai yiwuwa yana so ya sake komawa kenan. Qabla an yaktasila fala yanam hatta yatawadda'a wudu'ahu lis-salati. Nana Aisha ke tace sai ya je alwala, alwalan da yake in zai sallah, sai sa'an sai je kwanta. To ina ma'anan wannan alwala? Shi ne malamai suke tattauna, suke ce alwalar da ba ta warwarewa sai da janaba. Saduwa da matarsa yana cikin janaba sai ya alwala, wannan alwalan don ya fi tsari, don ya yi kaza da kaza, ba za ta warware ba sai in ya sake saduwa da matarsa. An fahimta? To ba wajibi ba bace wancan wannan alwalar ba, ladubba ne ake koya ma mutane.
قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا أراد أن ينام أو يطعم وهو جنب حالكنا in yana son ya kwanta ko ya ci abinci halin kasancewarsa yana tare da janaba, gasala wajhahu, sai wanke fuskarsa, wa yadaihi ila almirfaqaini, da hannayensa guda biyu zuwa gwiwa hannu, wa masaha bi ra'sihi, ya shafi kansa, thumma ta'ima aw nama, sa'an nan ya ci abinci ko ya je ya kwanta. Ma'ana ba a kawo wanke kafa ba a cikin wannan. Babu i'adatil junubi as-salata wa ghusluhu idza salla wa lam yadhkur wa ghasluhu thawbahu. Babin da ya zo na bayanin mutum janaba ta same shi, bai san da janaban ba, ya je sallan asuba, sai da gari ya waye sai ga alama, a kamar na yi mafarki fa, ga alama mani jikina, ga to ya zai yi? An fahimci matsalar? Mutum ya yi mafarki bai sani ba, ba kowane lokaci ne kake mafarki ka ji daɗin, sai dai ka tashi ka gama ni ya fito. Wa kowane lokacin kuma kana sane, lokacin cikin dare da kanka zaka sani. To sai ya waye gari bai san ya yi mafarki ba, ya je da shi aka yi sallan asuba, ma'ana jaraba na kansa aka yi sallan asuba da shi kenan. Shine liman ko shine mamu? Wannan Umar shi Sayyidina Umar shine liman. Sai da gari ya waye sai kaga a'a, kaga jikinka a jiki, kaga alaman ga mani ya taba jikinka. To mani kuma ya za a yi, ina mani zai zo ya taba shi? Sai dai ya fito masa ne. Sai ce asha sai ashe akwai wankan janaba a kaina, na je na yi sallah. To yaya za a yi? Shine yake faɗa mana. قال وحدثني يحيى عن مالك عن إسماعيل بن أبي حكيم أن عطاء بن يسار أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر في صلاة من الصلوات. Yace manzon Allah yayi kabbara, kabbaran harama a cikin wata sallah. Thumma ashara ilaihim biyadihi an imkuthu fa dhahaba. Manzon Allah yana kabbara sai tuna yana akwai janaba tare da shi, sai ce ku tsaya, ku tsaya, kowa ya tsaya, ku tsaya yadda kuke. Sa'an nan sai manzon Allah ya tafi. Thumma raja'a wa ala jildihi atharul ma'i, sai aka ga alamar ruwa a jikin shi, mana ya ji yayi wanka kenan, ya zo ya tarar da su suna tsaye, sa'an nan ya yi kabbara, aka idar da sallah. Wannan riwayan haka ta faɗa, amma riwayar sahihaini kamar yadda muka karanta, ita riwayar sahihaini wannan ita ce riwayar da za ta warware wannan mushkila. In ba haka ba, akan wannan riwayan Abu Dawuda da Ibn Majah da wannan riwaya, ma'ana akwai mushkila cikin wannan matsalar. Liman ya yi kabbara, ma sun yi kabbara, sai liman ya tuna akwai janaba tare da shi, sai ce ku tsaya, ku dakata, ku dakata, kowa ya saura tsaye. Nan da nan ya fita ya je ya yi wanka, ya dawo ya yi kabbara, aka ci gaba da sallar. Akan haka wannan sallar ma sun riga liman kabbara kenan, saboda kabbar lokacin da ya je alwalansa ta ba babu alwalan ma balle a ce ta warware. Ya je wankan janaba, ya dawo suna tsaye, ya yi kabbara, ba su sake kabbara ba, sai aka cika su sallan haka. Sai aka ce riwayar sahihaini ita ce ta zo ta rinjaye wannan riwaya. Akan haka waɗanda suka tafi kan wannan riwayan sai suka jawo makansu matsaloli da yawa. Karshe suka ce to wannan khususiya ce ta annabi, kai ko wane ne kai liman sai kai haƙuri, ana tsayawa ana kabbara ka tuna kana da janaba sai ka ba su dama su yi sallar, sai ka wakilta wani ya ci gaba da sallah, ko kafin ai kabbara ka tuna sai ka ce jama'a ku sawa ne muku sallah, sai ka je kai wanka. Suka ce wancan khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu dalili da ke nuna cewa wannan khususiya ce daga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma matsala ta faro musu, to ya aka yi mamu ya riga liman kabbara, kuma kowa ya san kabbaran harama, in mamu ya riga liman kabbaran harama babu sallah, duk kabarbar in kai kabbara kafin liman kayi laifi ne, kaza kaza ne kabar, amma in kabbaran harama kace Allahu akbar kafin liman baka da sallah, ka riga liman kenan ko. To ya aka yi wannan mamu suka riga liman kabbara kuma sallar ta yi? Aka ce ai larura ce, ai menene da menene, tunda manzon Allah ya sani kuma bai ce kuma ai yayi kenan. To sai aka ce ai riwayar sahihaini ita ce ta zo ta gyara wannan riwaya, aka samu aka huta. Ga abin da manyan malaman malikiya suka ce, wa yu'ariduhu ma fi sahihaini an Abi Hurairata annahu sallallahu alaihi wa sallama kharaja, manzo Allah ya fito, wa qad uqimatis salatu, Tabbas an tada ikama. Wa uddilatis sufufu, aka daidaita sahu, hatta idza qama fi musallahu, sai da ya zo gab inda liman ke tsayawa ya tsaya. Intazarna an yukabbira, muna jiran manzon Allah ya kabbara harma. Fansarafa, sai ya juya ya kama anya ya je yayi wanka ya dawo. Wa fi riwayatin falamma qama fi musallahu, wata riwaya lokacin da manzon Allah ya zo ya tsaya inda liman ke tsayawa, zakara annahu junubun, sai ya tuna ashe akwai janaba tare da shi, bai yi wanka bai fito. Fa qala lana, sai ce mana makanakum, ya ce ku tsaya nan inda kuke. Fa zahiru annahu insarafa qabla an yadkhula fi salati, zahirin wannan hadisin manzon Allah ya je yayi wanka ne kafin ya fara wannan sallah. Wa yumkinu jam'u bainahuma, ya ce za a iya yin jam'i tsakanin wannan hadisin da wancan da ya ce kabbara. Ya za a yi jam'i? Sai ce bi hamli qawlihi kabbara ala annahu arada an yukabbira. Za a yi jam'i akan haka, a ce arada an yukabbira aw bi annahuma waqi'atani. Wannan an samu nasoshi guda biyu kenan sun ci karo. To sai ce ya za a yi? Sai a yi jam'i, at-tawfiqu bainal dalilaini, at-tawfiqu bainal dalilaini aula min tarhi ahadihima, i'malu dalilaini aula min tarhi ahadihima. Sai ka ce to za a iya yin jam'i tsakanin su. Jam'i din ya za a yi jam'i? Sai a ce hatta idza kabbara, ai idza arada an yukabbira, idza qumtum, idza sallaita fatawadda, idza kazabka, idza sallaita, in kai sallah, fatawadda, kuma kai alwala. Idza aratta an tusalli fatawadda. Yace wajhu jam'i daidai kenan. Na biyu kuma suka ce za a iya ɗaukan waqi'atani, abubuwa ne guda biyu, wancan ya fara kabbaran tukun yaje, wannan kuma bai fara kabbaran ba tukun yaje. Aka ce abin da manya-manyan malamai suka faɗa kenan. To in ya zama na jam'i ɗin nan bai yiwu ba, to lallai a je wajen nasikh wal mansukh. A nan ba zancen nasikh wal mansukh, lalle a je wajen tarjihi, sai an je wajen at-tarjihu. At-tarjihu huna sai a koma a cikin asalin mustalah al-hadis, maratibul hadisi sahih, hadisai sahihai, hadisi sahihi aka suka gida bakwai. Al-martabatul ula mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim. Al-martabatu thaniya ma akhrajahu al-Bukhari ومسلم وما كان على شرطهما وما كان على شرط البخاري وما كان على شرط مسلم وما صححه أحد الأئمة الأعلام. To sai muka dawo za mu yi tarjihi a nan. Almartabatul ula shine mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim. Ma'ana Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi, wani su ya fitar da hadisi kuma daban, aka ci karo, aka zo ba yadda za a yi sai tarjihi. Yurajjahu ma jaa fi sahihaini ala ma jaa fi ghairi sahihaini. To wannan kuma hadisin ya fito, Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Mun karanta wannan hadisin a cikin Bukhari, mun karanta shi a cikin Muslim, amma sai dai in an manta. To in za a yi tarjihi, ya za a yi tarjihi? Sai a gabata rinjayar da riwayan Bukhari da Muslim da suka yi ittifaki a kai. Sa'an nan kuma wannan riwaya ita ce tafi fitowa da matsalar fili, babu rigima, babu iskali a ciki. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن زبيد بن الصلت أنه قال Zubair ibn Salt, wannan kisan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya fito za an tada ikama zai kabara, sai suna ce a ku tsaya, ina da janaba tare da ni. Wai in liman ya faɗi wannan magana an daina bin shi sallah kenan. Ga manzon Allah ya faɗa kuma abin da ya faru. To Sayyidina Umar shi kuma ga abin da ya faru masa. Qala haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an Zubair bin Salt annahu qala, ya ce kharajtu ma'a Umar bin al-Khattab ila al-Jurf, ya ce na fita tare da Umar dan Al-Khattab zuwa Jurf. Jurf wurin inda aka gina jami'ar Islamiyya kenan, hanyar jami'ar Islamiyya da su wannan shine Jurf, ake ce mishi Jurf. A lokacin da muke karatu jami'a ba a fai zama wajen ba, saboda lokacin da manzo Allah ya addu'a ya ce Allah ka ɗauki humma zazzaɓin Madina, to sai aka kai Jurf, yasa ba mai zuwa ya gine wajen sai dai 'yan ƙauyen wajen. To yanzu kuma al'amari ya canza, gine a wajen ya zama ma ya fi komai tsada, an kowa ya zama gari.
To Sayyidina Umar yana da gonarsa a wajen. In ya tashi sai je da in ya aka sallah asuba da hantsi, ba lallai ne malami ya zo gida baya da aiki ba, baya da sana'a ba fa. A'a, ka tashi ka nemi sana'a ko ka nemi menene da menene. Ga Sayyidina Umar ai mishi habaici, haka muka karanta wajen manzo Allah, kana bakiya kana sai da me bagaruwa. Alqarz shine abin da ake jimi fata. Da me ake jimi fata? Bagaruwa kenan. Gashi sana'a yake bakin bakiya. Wannan kuma ya sallah asuba da hantsi sai ya tashi za shi gonarsa, ya je ya gani menene me yake faruwa, me ake buƙata, me za shi gonarsa ne. Ila Jurf, tsakanin shi da Madina ko mil 2 ne ko mil 3 ko wani abin nan haka. Fa nazara fa idza huwa qad ihtalama. Da muka kai Jurf, Sayyidina Umar ya waiga ya duba jikin sai ga alamar maniyya jikin shi, yayi mafarki kenan. Wa salla wa lam yaktasil, kuma ya riga yayi sallah ba tare da yayi wanka ba, dan bai san wanka ya kama shi ba. Me ya faru? Fa qala, sai ya ce wallahi ma arani ma urani illa wa qad ihtalamtu wa ma sha'urtu. Ce wallahi ina zaton dai na yi mafarki amma ban sani ba. Wa sallaitu wa maghtasaltu, na yi sallah ba tare da na yi wanka ba. Qala, ya ce faghtasala, sai Sayyidina Umar yayi wanka, wankan janaba kenan. Wa ghasala ma ra'a min thawbihi, ya wanke abin da ya ga ya taba tufarsa. Wa nadaha ma lam yara, inda bai ga wani abu ya taba ba sai ya yayyafa ruwa. Wa azzana aw aqama, ya tada ya kiran sallah ko ya tada ikama. Thumma salla ba'da irtifa'i duha mutamakkinan, sai ya sallah bayan rana ta yi sama, duha lokacin ranar duha ta yi sama, lokacin gari ya waye tantarwai komai ya gari ya waye rana ta fito, sai lokacin duha kenan ya sallar asubansa mutamakkinan, ai fil irtifa, ma'ana ranar ta yi sama mutamakkinan daidai wa daidai, au mutamakkinan fi ghuslihi wa amalihi, ko a'a yayi wanka ya wanke tufarsa yayi sallarsa hankalin shi kwanci, ba gaggawa ba firgita ba komai. Dan me? Don bai sani ba ne yanzu ne lokacin wannan sallar. Ya je ya wanka ya wanke tufarsa ya sake sallar asuba. To aka ce Sayyidina Umar wannan sallar shi yayi limanci. To in sallar liman ta ɓace, sallar mamu ya ta ɓace? In liman ya sallah ba shi da alwala bai sani ba, mamu suka bi shi, da aka sallame sallah sai liman ya ga ashe ba shi da alwala ko yana tare da janaba, zai tashi ya rama sallarsa ne. Mamu su ma sai sun rama sallah ko su sallar su ta yi? Sallar su ta yi. To sawa'an liman ganganci yayi ko bai sani ba ne, to su mamu sallar su ta yi, ba abin da ya shafi sallar su. An fahimta? Gashi Sayyidina Umar bai ce mamu kowa ya je ku jama'a ku je ku sake sallar ko ka je ka faɗa musu, a'a, shi kaɗai ya sake sallarsa kuma ya san limanci yayi. قال وحدثني عن مالك عن إسماعيل بن أبي حكيم عن سليمان بن يسار أن عمر بن الخطاب غدا إلى أرضه بالجرف، يا يسمكو زوا غونس أجرف، فوجد في ثوبه احتلاما، sai ga ciki ya ga mafarki a cikin tufarsa. Ba a ganin mafarki a cikin tufa sai dai alaman mafarki. In mutum ya mafarki mani ya fito, ya san ya mafarki kenan, tunda ba saduwa ya da iyalinsa ba. Faqala, sai ce laqad ibtulitu bil ihtilami munzu wallaitu amran nas. Yace tun da aka ɗora min nauyin al'umma nake ta yawan mafarki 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 mani ya fito, mafarki mani ya fito. Faghtasala, sai wanka, wa ghasala ma ra'a fi thawbihi, ya wanke abin da ya gani a cikin tufarsa min al-ihtilami, thumma salla ba'da an tala'at ash-shams, yayi sallah bayan rana ta fito tantarwai lafiya kalau, shine ma'ana mutamakkinan kenan. Wannan Sayyidina Umar ce wallahi an jarrabe ni da mafarki tun da aka ɗora min nauyin al'umma. Ma'ana nauyin al'umma shi yasa mutum ya yi ta mafarki, zai zo fassara zai zo daga baya insha Allah. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار أن عمر بن الخطاب صلى بالناس الصبح. شي سيدنا عمر يا إمام متاني لمن صلى الصبح، ثم غدا إلى أرضه بالجرف فوجد في ثوبه احتلاما Faqala inna, to nan sai fassara ce inna lamma asabna alwadaka lanatil uruq, ya ce ai tunda muka ci maiko sai jijiya ta saki, sai maniyi na yawan fito muna. Lamma asabna alwadak, alwadak maiko kenan, mana ci ka ci abu mai daɗi, mai maiko, mai abin nan. Malamai suka tattauna wannan maganin, ya aka yi Sayyidina Umar ya ce gashi can ya ce tun da aka ɗora mana nauyin al'amari al'umma matsaloli suka yi mana yawa, gashi muna yawan mafarki. Nan kuma sai ce inna lamma asabna alwadak, alwadak maiko, abu mai daɗi kenan, mai maiko, ka ci bota, ka ci mai ka ci naman kaza, ka ci kwai, ka ci abubuwa. Ya ce tun da muka ci waɗannan abubuwa masu daɗi sai jijiya ta yi mai, sai jijiya ta saki, sai muna yawan fitar da maniyi. Lanatul uruq faghtasala, sai wanka, wa ghasala al-ihtilama min thawbihi wa aada bi salatihi, ya sake sallarsa. To wannan mas'alar da ya ce inna wannan da bakin shi ce lamma akalna alwadak, sai malamai kamar Shehu Zarkani, kamar Shehu wani mai suka ce ai lokacin da aka yi tsanani ba hali ba kuɗi ba komai a lokacin Sayyidina Umar, shi kansa ya daina cin abinci mai daɗi. Wata ruwa aka ce tafiya yake yi ma ba takalmi, wani wuri aka ce ganye suke ci har sai da bakin shi zo ya sassage ya yi ciwo. Akan me al'umma za su suna cikin wahala, ni zan sake ina jin daɗi, yanda suke shan wahala ni ma tare da su zan sha wahala haka. To ya za a yi da maganarsa wannan? Sai aka ce ya wannan yana in yayi baki da su, in baki suka zo sai bar a dafa musu abinci mai daɗi. To ba za ka kawo ma baki abinci ka ce kai ba za ka ci ba, shi yasa dole yake sa yana cin wannan abin. In baki suka zo yana ce yana jan hankalinsu ko za su karɓi musulunci ko za su ga kar a zo a ga addinin musulunci ashe ban da talauci ban da yunwa ba abin da ke ciki. Yace in aka yi abincin baki daga nan shi ma zai ci mai maiko, in ba haka ban shi kadai ne, don ya ce saboda ni na saba da cin man gyada sai na ta cin abinci, amma man shanu abubuwa masu daɗi ya ce shi ba zai ci ba, tunda al'umma ba ta samu ta ci ba, ya za a yi shi ya ci? An fahimta? To wayan suka ce yana yi ma baki ne in sun zo sai ya samu shi ma ya ci, amma in ba baki aka yi ba ya ce ni na saba da cin man gyada, ba lallai sai na ci maiko ba, ba lallai sai na ci abinci mai daɗi ba, al'umma ba ta da kuɗi ba komai, kowa yana cikin wahala, a ce ni Umar ina jin daɗi. A ya ce ba haka za a yi ba. Yana tafiya ba takalmi, shi ma kafarsa ya ji zafi, yana ganye suke ci, bakin shi sai da bakin shi ya kuraje saboda ba abinci da za a ci. An ga shugabanci kowa da irin shugabancin shi, ba a iya ai haka yanzu saboda imanin su daban. Yanzu kai gwamnan ka, shugaban ka, kowa in chairman local in ya fito ba takalmi sai ka ce kan shi ya buga, ayi impeach shi, a canza shi, ayi menene, balle gwamna, balle shugaban kasa. To amma waɗannan abubuwa ba za su yi ba, amma akwai abubuwan da su za su yi, za a iya yin su. Eh, za a iya yin su. Kasa ta kai da kowa ya shiga halin da ake ciki, to me ake kalla? Me za a duba? Ya za a yi da mutane? Sai a kalli mutane, a duba musu harkokinsu na kasuwanci, hanyar abincinsu, rayuwarsu, kada a samu nakasu a ciki. Don wani daga da wannan halin da ake ci ya karye kenan har abada ba zai farfado ba. In ka bi hanyar da al'umma za ta karye daga baya, ko ka zo ka shimfiɗa musu hanya, to ba shi yana da jarin ba, in ba shi da jari ya zai yi? Ya karye kenan, shi ya ba yadda za a yi. In ya zama na mai hali ya karye, ba shi da komai, ba jari, ba abin da zai yi, talaka ya zai yi kenan? To sai a dawo a duba al'amuransu. In ana son a shimfida wa shugabanni gaskiya hanyoyin da za su bi, akwai hanyoyin da shari'a ta shimfida, ita ce ba hanyar da za ka bi ka samu tsira sai hanyar shari'ar musulunci. To amma da 'yan jarida da 'yan siyasa, kana faɗar maganar gaskiya sai a ɗauke ta a mai da ita mai wannan ya fassara kaza, sai ka ji gobe an ce kaza, sai ka ji gobe an ce kaza. Shi yasa wata maganar ba ta faɗuwa, ba yadda za a yi ka faɗe ta. Amma in ba haka ba, matsaloli ba abin da ya rikice, duk abin da ake yi, wannan ya ce, wannan ya ce, kowa da yadda yake tafiya. Sai dai an nuna ma kowa ya aka yi wannan abin da aka faɗa ga manarsa, wannan abin da aka faɗa ga manarsa, daidai daidai. To amma ya za a yi? Ba komai za ka fito ka faɗa ba.
Wannan sai ga gobe cikin gidan rediyo an faɗa, sai ga 'yan siyasa sun ɗauki maganarka su fassara da yadda suke so, 'yan jarida su ɗauki maganarka su fassara da yadda suke so. To kaga mai kenan? Abin da ake so, manufar da ake buƙata ɗin ba za a same ta ba kenan. Saboda me? Saboda akwai waɗanda su ba gaskiyar suke so ba, so suke al'amari ya rikice. Amma in ba matsala, me ya rikice? Ba abin da rikice. Abin da ake son mutane su gyara shine, kana da al'umma guda biyu, akwai masu hali waɗanda duk yadda kake, duk abin da za ka yi, sun riga sun kudance. Najeriya kuma mutum ya kudance ya fi ƙarfin kowa. Akwai kuma talakawa suna neman abin da za su ci. Kafin ka gama dambe da waɗannan masu ƙarfi, ka dawo wajen talakawa ka kula da su, sun gama mutuwa, sun gama lalacewa, sun gama karyewa. To me kenan kai? Sa'annan kuma Najeriya da aka ce Najeriya democracy ake bi, in mutum ya saci naira biliyan 1 na Najeriya ya je saka banki shekara 10, biliyan 1 zai zamo nawa? Da yawa. Ran da aka gano cewa kuɗin Najeriya ne, shugaban kasa ba shi da iko ya karɓi komai sai nawa? Biliyan 1. A lokacin shi ya riga ya zama ya tara kuɗi da yawa, yasa da an kama su sai ce ga kuɗin ku. Wannan yana da so dubun shi aje ga kuɗin ku. Matsaloli guda biyu ne. Ba za ka wannan kuɗi da ya karɓa ya sa banki din, interest ya jawo mishi kuɗi da yawa, ya yi kasuwanci, ya ninninka abin da ka ce eh an gano ga shaida, ga takarda, ga menene, ka ɗebi kuɗin Najeriya, ya ce ga kuɗin Najeriya. To kuɗin da ba Najeriya ba kuma ba su dole ka bar mini ba? Ai ba kuɗin Najeriya ba ne. To sa'an nan ai akwai hukunci, doka za ta kama, sai an je an shari'a, shikenan. Wa'annan mutane bribe ma za su bara kai maganar su kotu, ba dai an magana ta kai kotu ba, magana ta shiga kotu, ba wadda shugaban kasa ma bai isa ce ai musu na ba, sai ran da kotu ta yanke hukuncin wane ya saci kuɗin Najeriya, to rannan za a kama ya yi barna, za a karɓi kuɗin. Kafin kotu ta yanke hukunci ba wanda ya isa ya taba shi, tunda magana na kotu. Kotu kuma yaushe za ta yanke magana? Duk wani girma da ka sani, makami da ka sani, wani na kai, wani ya taimaka mishi aka dora shi akai, sai a buga mishi wa kada ka yanke ko kada ka yanke shari'an nan, ka batta zuwa gaba. Duk wanda ya kai wannan makami sauran shekara nawa ya yi ritaya? Duk wanda ya kai wannan makamin sauran shi wata nawa ko shekara nawa ya yi ritaya? Ana nan, ana nan, ana shi ya yi ritaya, wani sabo ya zo kafin shi ma shi kenan haka gama mulkin ka ba gama cin wannan shari'a ba. To me kenan aka yi? Me kenan aka yi? To shi yasa sai a waigo a duba talakawa, wahalar da suke ciki. Halin da talakawa ke ciki yanzu shine ya kai ga mutum mai mutunci wanda baya son ya samu fashin karatu cikin 'ya'yansa, wallahi ba tam ya kai bai biya school fees ba, in an kori 'ya'yansa ya ce ku zauna gida, ta abinci ake ba ta makaranta ba, ta school fees ba. Wannan 'ya'yan sun zauna gida kenan, wannan zai shafi rayuwarsu ta gaba. Kaga an kashe zancen karatu, an kashe zancen a menene. Ƙarshe waɗansu masu makarantun private din duk za su rufe, saboda babu kuɗin da za su biya malamai, malamai kuma za su zauna. Ba haka ake yi ba? Haka muke. Wani ya'yansa sati 2 a kore, ya zo ya ce ya kuke ci mana mutunci ne? Ya aka ce to ai malaman ma biyan su ake yi. To ba malam ya ce mu zabi wane ba? Shi ma ya dandana ba za a biya su kofi sun ba kenan. A to ya zai? Ba malam ya ce mu zabi wane ba? To shi yasa mun zabi wani, matsala ta same mu kuma shi ma ya dandana ba kuɗi, dole a karɓi yaran mu. To ya za a yi? To yadda matsaloli haka suke tafiya. Duk matsalar da ta tashi a duniyan nan, manzo Allah ya warware ta kafin ya bar duniya. Kai ne baka sani ba, kai ne baka sani ba, ke ce baka sani ba, ku ne baku sani ba, su ne baku sani ba. A dawo a duba mana a gani, akwai abubuwa manzon Allah kafin ya bar duniya zai ce Allahumma ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt. Sannan ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi. To ba ku yi riko da shi ba, kun je yan boko ne, yan kaza ne, ya sojo. A'a, in ta kici ta kicin yawa, ka dawo marka bincika ya zan yi warware wannan matsalar na fita na tsira, ɗan al'umma ta tsira. Shikenan ka manta da wa'annan. To shi kuma ka shiga cikin wani wata matsala, nasullaha fa ansahum anfusahum, nasullaha fa ansahum anfusahum. Shi Allah ya sa ka manta da gashi nan hanya mai sauƙi zaka bi ka tsira, sai Allah ya toshe basirar ka, kai ta wahala har ka gama rayuwarka, buƙatar ka bata biya ba. An fahimta? Aha.
قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن يحيى بن عبد الرحمن ابن حاطب أنه اعتمر مع عمر بن الخطاب في ركب فيهم عمرو بن العاص، وأن عمر بن الخطاب عرس ببعض الطريق. Tafiya suke, sai aka je aka sha dare, sai aka kai wani wuri, sai aka yada aka sauka za a kwan wajen. Qariban min ba'd al-miyah, kusa da wani wajen ruwa. Fahtalama Umar, shi Sayyidina Umar yayi mafarki sai fitar da maniyi, ba wanka ya kama ba. Wa kad kada an yusbiha, gashi nan kuma dab da awayi gari ai sallar asuba. Falam yajid ma'ar rakbi ma an ya bincika a cikin taron da ake tafiya din ba wanda ke da ruwa balle shugaba ya wanka ko ya wanke tufarsa. Faraki ba hatta ja alma'a, sai Sayyidina Umar ya hau abin hawarsa ya yi tafiya sai da ya je wajen ruwa. Bai ce wani je ka ɗebo min ruwa ba, wani je ka wanke min rigata ba, wani bai, a'a, da kansa ya tashi ya tafi. Faja'ala yaghsilu ma ra'a min zalika al-ihtilam, sai wanke jikinsa ya wanke tufarsa hatta asfara, sai da gari ya waye. Faqala lahu Amr ibn al-As, shi sayyidina Amr dan As ya ce asbata wa ma'ana thiyabun, ya khalifa, ya Sayyidina Umar, ai gari ya waye muna da tufa, ka ce ka faɗa min mana na ɗauko ma ɗan ɗauko ma tufa ɗaya ai sallah, daga baya ma wanke maka wannan tufar. Fada'a thawbaka yuksal, ka bar tufarka za a wanke maka, muna da tufa. Faqala Umar Ibn al-Khattab, sai ce wa ajaban laka ya Amr ibn al-As, wa ajaban laka, ya ce mamakin ka kai Amr dan As, la in kunta tajidu thiyaban afa kullu nas yajidu thiyaban, in kai kana da riguna da yawa kowa ke da riguna? Khalifa rigarsa ɗaya ce. Wallahi law fa'altuha lakanat sunna, da na yi haka da ya zama sunna. Duk sa'an da liman ba shi da tufa sai ce kai je ka ɗebo min, duk sa'an da liman ba shi da rigullo ya kai je ka ɗauko, duk sa'an da liman ba shi da cefane kai je ka kawo, duk sa'an da kaza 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 je ka kawo. Ba haka ba ne ba, duk sa'an da malami ya zauna sai an kawo masa, ba yadda za yi addini ya tafi abadan, ba yadda za a yi addini ya tafi. Sai na Abubakar kasuwanci yake, ran da aka nada shi khalifa kashe gari ya ɗauko kayan kasuwancin shi kama hanyar kasuwa. Aka ce akramakallahu ina za ce za shi neman abinci ne. Aka ce a haba, ai yanzu kuma nauyi ya yawa a kanka, in ka zauna sai an kawo ma abinci da talauci za ka mutu. Duk duniyan nan a tara a kawo maka, wallahi da talauci za ka mutu, saboda zuciyar ta riga ta mace. Duk abin da take da shi cewa take ba ta da shi, wane kawo, wane kawo, wane kawo. Ba abin da ake ciki ba kenan. Waɗanda kake jin matsoro ɗin kaman kai ke azurta su. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluk nanu ba haka ba ne ba. Sai kowa ya sa shi so yake tara ma 'ya'yansa, zai kai tara ma 'ya'yansa. Duk abin da za a kai mu mutum ba zai wadatu ba, so yake tara ma 'ya'yansa. Ya mutu 'ya'yansu saura cikin talauci, 'ya'yansu tara kuɗi su ma suna tara ma 'ya'yansu, 'ya'yansu tara su ma shi kenan talauci ya shiga gidan gidan har abada talauci ba zai fita ba in an mallaka musu duniyar nan duk, saboda zuciyar ta riga ta talauce, ta koɗe, ta lalace, ta talauce. Ba ta son ta tashi ta yi aiki, so take a kawo mata. In kuwa so take a kawo mata shikenan komai ya lalace kenan. Bal aghsilu ma ra'aitu wa andahu ma lam ara, zan wanke abin da na gani, inda ban ga komai ba ina shakka ko kwanto sai na yayyafa. To an ji Sayyidina Umar yana mafarki kenan ko? Qala Yahya qala Malik, ya ce Imamu Malik ya ce fi rajulin wajada fi thawbihi athara ihtilamin, mutum ne ya ga alaman mafarki a cikin tufarsa, ma'ana mani kenan. Wala yadri mata kana, bai san yaushe ne wannan tufar da aka samu mani cikin wannan tufan ba. Ya ɗauko riga ko ya sai ga rigarsa da mani a ciki, bai san yaushe mafarkin ba, bai san to ya zai. Matsaloli guda biyu na kansa. Zai yi wanka ya rama wuce sallah, wannan mani tun shekaran jiya yake tare da shi ko kuwa jiya, wannan tufan tun yaushe ne? To sai Imam Malik ya ce wala yazkuru shay'an ra'a fi manamihi, mutum ya ga mani, busasshen mani a cikin tufarsa, amma ba zai iya tuna yaushe mafarki ba. Qala, sai Imam Malik ya ce liyaghtasil min ahdathi nawmin namahu, sai yayi wanka yaushe ne ƙarshen baccin da yayi.
To sai ya wanka da wannan lokacin, wannan ƙarshen shekaran jiya, jiya yau, to sai ce yau da asuba ko jiya da daddare barcin da ya yi mai yiwa mafarkin ran da aka yi kenan, to sai ya wanka, shine zai rama wannan sallah, sai ya wanke tufar da ya sa wannan lokacin. Fa in kana kad salla ba da zalika an-nawm falyu'id ma kana salla ba da zalika an-nawm. Sallan da yayi bayan ƙarshen baccin da yayi ita zai rama. Min ajli anna ar-rajula rubbama ihtalama, saboda mai yiwa mutum yayi mafarki wala yara shay'an, baya ganin komai, wa yara ma wala yahtalib, mutum zai mafarki ya ji daɗi ya komai amma mani bai fito ba. Mutum kuma zai mafarki bai ma sani ba mani ya fito, ya tashi sai ya ga maniyin. Fa idza wajada fi thawbihi ma'an fa alaihi al-ghusl, in ya ga tufar tasa da mani a ciki sai yayi wanka. Wa zalika, ya ce abin da yasa Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ya ba da wannan fatawa, anna Umar Ibn al-Khattab a'ada ma kana salla li akhir nawmin namahu. Sallan da ya sake ita ce sallan da yayi bayan ƙarshen baccin da yayi. Walam yu'id ma kana qablahu, bai sake sallolin da yayi kafin wannan baccin ba. Ai an ga hujjan fatawan Imam Malik kenan ko. Babu ghuslul mar'ati idza ra'at fil manami mithla ma yara ar-rajul. Yace babin da ya zo nan mace ta yi mafarki ta fitar da maniyi, ita ma wanka ya kama ta kamar yadda in namiji ya mafarki ya fitar da mani shi ma wanka ya kama shi. An fahimci wannan mas'ala? An fahimci mas'alan Sayyidina Umar? Aha. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن أم سليم قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم. أم سليم ما هي في أنس بن مالك كنا ita ta ce ta faɗa ma manzon Allah sai ta ce almar'atu tara fil manami mithla ma yara rajul, mace ta yi mafarki ta ga kamar yadda namiji ke mafarki, a tagtasilu, za ta yi wankan janaba? Fa qala laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi manzo Allah ce na'am faltaghtasil, ya ce eh sai ta yi wanka. Fa qalat laha Aisha, shi Aisha ce uff uffil laki uffil laki, ai kin kunyata mata, kin kunyata ma wannan magana da yake fito da ita baro baro, ai kin kunyata mata. Wa hal tara zalika almar'a, mace tana gani ita ma mani ya fito mata. Fa qala laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ma'ana wannan abin ya faru ga manzo Allah, ga Nana Aisha, ga Ummu Sulaimin kenan, aka tattauna wannan mas'ala. Shi Nana Aisha ta ce uf like uf uf, ai kin kunyata mata, mace za ta ga wannan abu? Sai manzo Allah ya ce taribat yaminuki wa min aina yakunu shabahu. Da suna ana itikadin mace ba ta da maniyi kenan. Sai manzo Allah ce wa min aina yakunu shabahu, me ke sa wani dan yayi kama da kawunnansa, ƴan uwan mahaifiyarsa? Me ke sa ɗa yayi kama da uban shi da baffanninsa? Me ke sa ɗa yayi kama da mahaifiyarsa da kawunninsa? Me yake fa? Shi ce me ya ake yi wannan kamannin ya fito? Qala wa haddathani an Malik, cikin Buhari ai an karanta wannan mas'aloli duk an gama da su ko. Qala wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi an Zainaba binti Abi Salama an Ummi Salama zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallama annaha qalat, ita tace ja'at Ummu Sulaimin, Ummu Sulaimin tazo, imra'atu Abi Talha al-Ansari, matan Abu Talha al-Ansari balansari, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qalat, ta zo wajen manzon Allah sai ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna Allah la yastahi min al-haq, Allah baya karɓan kunya a cikin gaskiya, a cikin addini. Ina jin kunya ba zan tambayi abin da ya shafi addini ba, to shikenan sai na je na ta yin addini kuskure kenan. Allah baya son haka. Hal alal mar'ati min ghuslin idza hiya ihtalamat, mace ta yi mafarki ita ma za ta yi wankan janaba? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am idza ra'atil ma'a, idza ka in ta ga mani ruwa ya fito mata kenan, maniyi kenan. Saboda namijin shi ma in yi mafarki sai in maniyi ya fito, in ya mafarki ko ya ji daɗi mani bai fito ba wanka bai kama ba, in mani ya fito ko bai ji daɗi ba wanka ya kama. To haka mace.
Babu jami'i ghuslil janaba. Wayannan matsaloli an fahimce su ko? An fahimci matsalolin Sayyidina Umar, an fahimci matsalan Ummu Sulaimi da Nana Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wata matsala muhimmiya za ka kayyaje ta ne cikin takarda da ka kawo a ciki. Dama an ce kowa za ka zo da takarda da biro, sai ka rubuta, sai ka sai ka yi sani. Wata rana in an tambaye ka, kai ma kana da hujja, ba wai abu ne kake shakka ba, abu ne da yake tabbas, abu ne da yake tabbas. Saboda ilimi haka yake. Matakan ilimi guda shida ne: ilimi, jahilci, taklidanci, shakka, zato, wahami. Wahami shine ƙarshen matakan ilimi. Ilimi kuma shine farkon matakin ilimi. To menene ilimi? Aka ce abin da yake ilimi shine idraku nisbatin majzumin biha waqi'iyya amliku alaiha dalil. Ka san abu, kai yanke haka abin yake, baka shakka. Sa'an nan kuma a kashin gaskiya in an bincika haka abin yake, kuma kana da hujjarka a hannu. Wannan matsala in kaza ya faru, in ka je gida da Hausa za ka fassara, sa'an nan ya ka sa hannu. Ina da exercise book da ya fi shekara 45. Duk sa'an da muka je muka yi karatu masallacin Annabi, ina zuwa gida sai na rubuta duk abubuwan na lakasa wayan na ƙari, duk sai na saka hannu. Suna nan, kowanne aka ɗauko zai ga tarihin da aka yi shi, wannan shekarar shi 40, wannan da biyu, wannan da uku, haka aka ta yi. Haka kai ma za ka tun da an fara Muwatta yanzu ba abin da ya wuce kowa, sati 2 kenan ko 3 muka fara. In ka mai da hankali kafin mu gama Muwatta ka zama babban malamin fikihu. In ba haka ba sai mu yi karatu mu faɗi abubuwan da gashi manzon Allah ya faɗa, gashi kuma kana da littafin hannunka, amma sai mu je bugu waya, malam mas'ala an tambaye ni kaza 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 kaza, ina ganin ce abin da aka karanta kuma ka ji kuma kana da littafin hannunka, to kana shakka kenan. To mana har yanzu yana takalidanci kenan, sai an faɗa masa. An fahimta abin da yake ilimi kenan. Sa'an nan abin da yake jahilci shine idraku nisbatin majzumin biha lakinnaha ghairu waqi'iyya. Ka san abu, ka yi yanke cewa haka abin yake, amma a kashin gaskiya an bincika ba haka abin yake ba, kuskure ne. To shine ake ce ma jahilci kenan. Jahilci baya nuna cewa abin da mutum bai sani ba kadai shine jahilci. A'a, abin da ka sani kuskure. Saboda wanda bai san abu ba al'amarin shi ya fi sauƙi da wanda ya fahimci kuskure. Wanda bai sani ba, kana zuwa ka kafa matan, ka kafa makarantar matan aure, ka kafa makarantar manya wayanda ba san komai ba, ba dama bokon sa ba abin da ya sani cikin addini ko cikin larabci ko mai, kana faɗa masa ɗauka yake. Amma wannan ya karanta lahallari, ya karanta, ya yi karatun su, ya yi, amma ya fahimci kuskure. To in ka zo waɗancan duk abin da ka faɗa za ya shiga, ba abin da zai hana shiga. Aiki ɗaya kenan za ka yi. Wannan kuwa fa ayyuka biyu za ka yi. Sai ka cire abin da ke ciki na kuskuren, sannan ka saka abin da ke daidai ya samu wajen zama. Yanzu muna zaune mu 1000 a cikin masallacin nan, sai mutane 1000 kuma suka zo, ya za a yi? Sai dai dole mu fita su shiga ko su hakura. To shine abin da za a zauna ga masallaci ana ta tada jijiya, ana ta musu. In ka bincika maganan duk kuskure ne ma, ba su fahimci me ake ciki ba, amma kowa yana tada jijiya, shine jahilci. To menene taklidanci? Taklidanci shine idraku nisbatin majzumin biha waqi'iyyatun lakin la amliku alaiha dalil. Hunaka farqun bayna la dalila alaiha wa bayna la amliku alaiha dalil. Idza qulta la dalila alaiha, hadha nafyun lid-dalil min asasihi. Amma la amliku alaiha dalil, يمكن هناك دليل أنا الذي لا أعرفه، فيوم أنا أعرف ما هو الدليل انتقلت من التقليد إلى العلم. Taklidanci kenan, ka san abu ka yi yanke da cewa haka yake, kuma a kashin gaskiya haka yake, amma baka san dalili ba, sai dai an ce malaminka ne ya faɗa ko wani ya faɗa ka koyi so, shine aka ce ma taklidanci. To duk malaman sauro ka tambaye su imanul muqallidi, sai su ce lam yakhlu min at-tardidi. Imanul muqallidi lam yakhlu min tardidi. Eh, aqida ba a son ina mana aqida. Aqida mas'ala ce ta shiga kwakwalwanka, aka tattauna, aka bincika, ka bincika duniyar nan duk, ka tabbatar da wannan abin shine daidai. To ka kulla aqida, kulli ka kulla, ya ka daure, ya zama kulli kenan, ka daure, ka tanke, ba ran da za a ce kuma zai fito kuma ana shakkan shi ko a bincike shi fito. To in ya zama aqida shi kenan. Misali, yaro yana ganin wuta na ci, shi yana ganin yana masa kyau ko da'ima yana so ya je wajen ana jan shi. Ran da ya je ya taba sai ya ji me ya ƙone.
To gobe da ya ga wuta sai me? Ya samu aqida kenan. Ashe wuta dukkan ta kuna take yi. Wa ya ce masa wuta na kuna? Shi ya ji. Shi yasa aka ce jiki ya fi kunne ji. Duk sa'an da yaro ke wasai kana tsawata mishi baya ji, in ka ɗauko bulala sai ya me? Sai ya ji. Aqida in kaga kana shakka to bata zama aqida ba fa, ka ɗauko ta ni taqlidanci. Shi yasa malamai suka ce imanul muqallidi lam yakhlu min tardidi. To sa'an nan sai a zo hadha an-nisba al-majzumun biha kenan, ilimi, jahilci, taklidanci. To sa'an nan sai zo an-nisba ghayr al-majzumun biha, wanda kana shakka duk abin da ka sani, wani kayi yanki baka shakkan komai ko da ba daidai ba ne, wani abin kuma kana shakka, kana shakka. To shi kuma mataki uku ne: ashakku, az-zannu, al-wahmu. Fama huwa ash-shakku? Ash-shakku huwa istiwa'u tarafai al-qadiyya بحيث لا يترجح قضية على لا تترجح قضية على قضية. هذا شك. كان شك والله ban sani ba, Alhaji na gida ko ya fita? Ai kaman ya fita, ba shi na ga ya fita ba kuwa, a kaman yana cikin gida fa. In za ka yi wata ɗaya kana zaune ba za ka rinjar da komai, shakka kenan. Mata dukkan sun yi daidai. Ai ina kyauta zato yana cikin gida. Bahaushe ma cewa ina kyauta zato, wannan shine zannu. Yana cikin gida din shine zannu, ya fita din shine wahamu. Ai ina kyauta zato ya fita, ya fita din shine zannu, ai yana cikin gidan shine wahamu. To matakan ilimi kenan. Yasa tunda an fara karatun ne yanzu sati biyu kenan ko sati nawa ne ake ciki, duk sa'an da ake tafiya yanzu zaka ɗauki ilimin Imam Malik kai tsaye, ga abin da Imam Malik ya faɗa, ga abin da malamai suka faɗa. In ka sa ka je gida ka fassara da Hausa, kai ma ka zama malami kenan. Duk sa'an da aka tambaye ka, duk sa'an da mas'ala ta tashi, kai ka sani, ba sai kuma ka buga waya ka tambayi malamin ka ba. A'a, ka sani. Don gashi ka sa da ranar da aka yi ka sa hannu, wannan tabbas ne, ba shakka ba ce ba. Ai an fahimci wannan matsala ko? Sannan an tambaye kai ma sai ka faɗa gaban ka gani, baka jin shakkan komai, kai ma ka zamo malamin fikihu kenan, ba maliki. Ai me mazhabin malikiya? Mazhabin malikiya ai ba ƙaramin mazhabi ba ne. Imamu Malik, duk malaman mazhabi Imam Malik na gaba da su. Imam Abu Hanifa shine yake gaba da shi a shekaru, amma ko shi sai da Imam Abu Hanifa sai da ya rawaito hadisi, aka ce falalan mazhabin Imam Malik sai da manyan mutane, malamansa ma sai da suka yi riwaya a wajensa. Duk manyan malaman Madina da manyan malaman Imam Shafi'i almajirinsa ne, to Imam Ahmad almajirin Imam Shafi'i ne, to ya kenan? Shi yasa Imam Malik ba ƙaramin malami ba ne, matsalarsa ba matsalar manyan malaman hadisi suka ce eh Imam Malik ya rawaito hadisi wajen malami, ba sai ka bincika malamin ba, kasancewan Imam Malik ya yarda ya rawaito hadisi ya wanke shi. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف